Ruma kenan. Kin iya shige-shige. Ya aka kika san nan kuma?
Wani weekend ne da muka taɓa zuwa da Sa'id, to kullum a nan wajen muke cin abinci. Shi yasa na san wajen. Shikenan dai, za ki iya kiran shi yanzu a waya.
Ok, an bani izini kenan?
Mm, ki kira shi.
Kun san abin da za a yi? Zan ɗauke ku zan kai ku gaban shi. Ku mishi bayani da kanku. Kun ga daga nan? Sai ku ci gaba da mu'amala da shi. Yawwa, wannan shi ne. Lala ya haƙuri ban amsa na. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya Fatima, ya aka yi?
Alhamdulillah, ya aiki.
Alhamdulillah, Allah kwana biyu. Ya Kano kuma?
Ai bana Kano, ina Abuja.
Abuja kuma? Da Allah daga sai ke?
Serious wallahi. Wani al'amari ne ya kawo ni? Shine na ce bari na kira ka ko Allah zai sa mu haɗu.
A yiwuwar haɗuwa ma kuwa, me zai hana? Yanzu ana ki?
Yanzu ina wajen wani cin abinci.
To shikenan, zan ba wa direba nan baki. In ya so sai kira ki sai kawo ki ko?
To shikenan. Na gode, sai na ji ka.
To kun ji, wannan shine abin da za mu yi da ku.
Ya aka yi?
Ya ce zai aiko direban shi.
Ya kai ki ina?
Ina ga maybe office ɗin shi zai ce a kai ne. Dan na san dai yanzu lokacin tashi bai ba.
To yanzu me abin yi?
Ruma kenan. Abin yi kan aike ce ke da plan sai yadda kika ce.
To shikenan. Kawai ina ga idan ya turo direban ki bi shi ku tafi tare. Saboda na tabbatar cewa idan ya gan mu tare zai iya sawa gaba ki mu a yi waje da mu. Idan ya zo ya ɗauke ki, idan ofis za ku tafi kawai ki min text ki sanar da ni cewar ofis za ku je. Kin ga na riga da na san ofis ɗin shi. Kawai zan tare taxi in shiga sai in bi ku a baya. Zan je in samu wani waje keɓaɓɓe a kusa da wajen sai in zauna. Na san watakila zai ce ki ɗan jira shi ne har a tashi. To idan aka tashi ɗin nan za ku fita sai ki min text ki faɗa min cewar za ku fita. Na san watakila daga nan wajen wani cin abincin zai kai ki daban. Idan kuka je ki ƙoƙari ku samu waje keɓaɓɓe sai ku zauna. Ki ƙoƙari dai ki fara sanin sunan wajen tukuna da farko. Idan kuka zauna kuna cikin cin abinci sai ki shigo mishi da magana ta. Ko Allah zai sa ya sassauto min, ki nuna mishi cewa na shiga mugun halin damuwa. Idan ya sassauto kin ga na san da sigar da zan zo, in ma bai sassauto ba kin ga kin riga da kin min text cewar ga halin da ake ciki sai in san da sigar da zan zo.
Yanzu Ruma, idan muka ɓace muku fa yayin da kuke bin mu a baya? Kin san Yusuf da tsinanan gudu. Ya kenan?
Ba za ku ɓace mana ba insha Allah. In ma kun ɓace mana ke dai kawai abin da zaki ki ƙoƙari ki san sunan wajen. Kawai sai ki min text ki faɗa min cewar guri kaza ne, ni kuma zan yi ƙoƙarin zo in same ku.
To, Abuja ba lafiya tunda baki a cikinta.
To ai kai ne baka kawo ni ba.
To ai duk shirye-shiryen kawo kin nake ta yi, gashi na yi kusan kashi 80.
79.5 ne, bai kai 80 ba.
Wake komai sai kin rage min maki ne?
Ka dai cika rainaku. Zai bar ma in tambaye ka, yaushe ne za ka zo na ganka?
Kake da mu, jibi jibin nan a Kano zan weekend. Ah, sorry, Hunter, zan sake kiranki. Na ga ogana na kiran. Okay. Hello, sir.
Eh, na gani. Yanzu kaga wannan haka yayi, an gyara komai da komai. Kawai dai yanzu ka jira wayata. Ka ji ko?
Salamu alaikum. Ina yin sa?
Ya kai?
Su Abu sun iso, yarinyar tana waje.
To shikenan, ki ce musu a kai ta waiting room in ya so dan sallama wasu mutane kafin ta shigo ko?
Okay. Thank you, sir.
Hello? Hello, Fatima. Za ki ɗan jira da Allah a waiting room saboda akwai ɗan baƙi dan sallama.
Ba zai yiwu ba, don ci musu ne zan je na dawo. Kuma dole ne sai na kai gobe, amma na ci musu zan tafi.
A goben saboda ina da lectures.
Okay. To yanzu kin san me zai faru? Ina ganin bari mu je sai a kama miki masauki. Da za mu fita cin abinci ne. Ah, na san ke ma kina jin yunwa sosai. Kawai dai bari mu je a kama miki masauki, in so sai mu ci abincin a can ko? Bari in abu.
Yusuf, har yanzu baka tambaye ni ƙawata ba.
Amma dai kin san ba mantawa ne ko?
Ina san baka manta ba. Shi yasa na tambaye ka.
Ki bari kawai, kar ki ƙara tambaya.
Saboda me?
Saboda na ce ba na so ki ƙara tambaya. Kin ji? Hello, okay. Ka bogo? Yawa.
Barka da zuwa sa.
Yawa.
Ga mu.
Okay, ga abin nan ko?
Eh.
Dan ba na so mutane su ina ciki.
A'a, ba kowa.
Bismillah, mu je.
A dala ina neman Abba ne.
Abba kuma?
Eh. Abba ya ce min nan ba 104 bane. Oh, sorry, 103. Sorry da Allah.
Waye?
Fatima, ki buɗe, na san ke ce a ciki. Open the door.
Wa kake nema?
Ki buɗe na ce. Eh?
Wa kake nema?
Room 20106.
Ba nan ba ne.
Wannan ba muryar Fatima bace?
Ba ita bace.
Reception, daga reception ne.
Ba ita bace.
Akwai an ce famfon ku ya lalace.
Yusuf, da Allah ina so na tambaye ka wani magana.
Ina sauraron ki.
Ina so na san me yake faruwa tsakaninka da Roma ƙawata. Domin tana cikin tashin hankali. Kuma bai kamata a ce a matsayina na ƙawarta ba na sa ido na ga abin da ke faruwa ban kawo hanyar da za a bi a gyara ba.
Al'amarin da ya faru tsakanin da ita gaskiya ba mai gyaruwa ba ne.
Me ya zafi haka, Yusuf?
Gaskiya zan fi so a ce mu bar wannan magana ne.
A'a. Gaskiya ba za a bari ba. Domin ta damu. Yana da kyau ka sanar da ni. In ba ka so in ce yaudara ce ta kaka wajen ƙawata.
Amma Fatima, ki san cewa ba na yaudara. Duk abin da zan yi da mutum tsakani da Allah nake.